عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Alhamdulillah, muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya rame kama irin wannan rana mai sirri mai albarka. Yau muna Juma'a, 20 ga watan Shawwal, hijira Annabi alaihi salatu wassalam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446 bayan hijirarsa sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wacce ta yi daidai da 18 ga watan Afrilu, wata na huɗu kenan a miladiya, shekara ta 2025. Cikin wannan littafi da muke karantawa a irin wannan lokaci na tsakanin sallar magariba zuwa sallar isha'i na Attajul Jami'ul Usuli fi Ahadisi Rasuli, muna cikin sifili na biyu, kuma muna cikin Kitabun Siyami har yanzu. Za mu tashi a cikin shafi na 88, maganar hukunce-hukuncen azumi na farilla da nafila da falalolinsu. Inda za mu tashi a yau, saumu shaharul Muharram, azumin nan na nafila da ake a cikin watan Al-Muharram. Shi Al-Muharram, in an ce Al-Muharram, wata ne daga cikin watanni masu girma waɗanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya zaɓe su guda huɗu a cikin watanni 12, inda Allah ya ce watanninsa ne. Duk a hakikanin al'amura komai na Allah ne. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce: "Inna iddata shuhuri inda Allah isna ashara shahran." Hakika ƙididdigar watanni a gurin Allah watanni ne guda 12, fi kitabillah, a cikin littafin Allah, yau khalaqa samawati wal arda, tun ranar da Allah ya halicci sammai da ƙasai, minha arba'atun hurum, a cikinsu akwai watanni guda huɗu masu alfarma, masu girma a gurin Allah ɗin. Shine ai ma'abota girma ne da ainihin girmamawa, su ne kamar Almuharram da Rajab da Zulqa'ada da Zulhijja. Zalika addini Qayyim, wannan shine addini tabbatacce tsayayye. Fala tazlimu fihinna anfusakum, kada ku zalunci kawunanku a cikin irin waɗannan watanni masu alfarma. Sai hadisi da malam ya fara buɗewa da shi. An Abi Hurairah radiyallahu anhu an Annabi sallallahu alaihi wasallama qala: afdalu siyami ba'da Ramadan shahrullahi al-Muharram, wa afdalu salati ba'da al-faridati salatul layl. Rawahu al-khamsatu illa al-Bukhari. Daga Abi Huraira, Allah ya kare da gare shi, daga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: afdalus siyami, mafificin azumi mafi kololuwar daraja, ba'da Ramadana, bayan watan Ramadana, shahrul lahil Muharram, shine watan Allah ɗin nan mai alfarma, kamar yadda aka yi magana, ai wanda Allah ya girmama shi, kuma sananne ne, abu ne sananne a ilimi, waɗannan watanni gaba ɗayansu a wajen samarwa da mulki duk na Allah ne. Wannan idafa da aka yi, wato danganta da aka yi da aka ce watannin Allah, don girmamawa ne, domin wata ne wanda an haramta yaƙi a ciki. Wali annahu ra'sus sana, kuma shine farkon shekara ma ta hijiriya. Wali annahu ismun islamiyyun, kuma suna ne na musulunci al-Muharram din. Fa innahum kanu yusammunahu safar al-ula, domin su Larabawa suna kiransa ma safar na farko, saboda tattaruwarsa a bisa wata rana wacce Allah ya fifita ta, ita ce ranar Ashura, ranar 10 ga watan Almuharram ɗin. Ita wata rana ce da Allah ya yi al'amura da yawa na girmama girmama ga bayinsa annabawa a cikinta. Fasiyamuhu, azumtar wannan kwanaki na cikin Almuharram kuwa, afdalu min kulli shaharin, shi ya fi falala da girma fiye da kowane wata, ba'da Ramadana, in bayan wata Ramadan. Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ya faɗa kenan. Wa afdalu salati ba'da al-faridati salatul layl, mafificiyar sallah a wajen daraja da girma in dai bayan sallar farilla. In an ce sallar farilla, as-salawatul khams, salloli guda biyar: asuba, azhar, al-asr, magriba, isha'i. To sallar da za ta biyo bayan a wajen daraja da girma, salatul laili, sallar dare, qiyamul layli ɗin nan da ake tashi a yi dan neman yardar Allah. To sirrinta da falalarta, in bayan sallar farilla babu abin da ya fi qiyamul layli. Marawaita hadisai guda biyar sun rawaici hadisin banda ainihin Imamul Bukhari, wato Imam Muslim da Abu Dawuda kenan da Tirmizi, su suka rawaici wannan ainihin hadisi.
Sai hadisi na gaba, wa an Aliyin karramallahu wajahu, nan ya ce radiyallahu anhu, ja'a rajulun fasa'ala an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam: ayyu shahrin ta'muruni an asuma ba'da ramadana? Qala: in kunta sa'iman ba'da ramadana fasum al-muharrama, fa innahu shahrullahi, fihi yawmun taba fihi ala qaumin wa yatubu fihi ala qaumin akharin. Rawahu Tirmidhi wa hassanahu. Daga Sayyidina Aliyu, Allah ya girmama fuskarsa, wanda yake siriki ne na Annabi, dan uwan Annabi, ƙofar ilimin manzo Allah. Abinda Sayyidina Ali ya ce, ja'a rajulun, wani mutum ya zo, fas'alan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, sai ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya tambayi Annabi ce: ayyu shaharin ta'muruni an asuma, wani wata kake umarta ta a wajen falala in azumce shi, ba da Ramadana, bayan Ramadana? Kala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, in kunta sa'iman, idan ka zama za ka yi azumi ne, ba da Ramadana, bayan Ramadana, fasumil muharrama, to ka azumci watan Almuharram, lalle shine mafi falala. Fa innahu shahrullahi, domin watan Allah ne, fihi yawmun, a cikin watan Almuharram akwai wani wuni a ciki, taba fihi ala qaumin, a cikin wannan wuni Allah ya karɓi tuban wasu jama'a, wa yatubu fihi ala qaumin akharin, kuma gaba ma Allah zai ci gaba da karɓar tuba a ga wasu mutane na daban, ba ma na farkon ba. Shine abin da yake magana. Ai shi watan Allah al-Muharram afdalu shuhuri ba'da Ramadana li'annahu fihi yawmu Ashura, akwai ranar Ashura a ciki. Wa qad taba Allahu fihi ala qaumin min as-sabiqin, daga wasu mutane da sai gabata Allah ya karɓi tuban su. Wa yatubu fihi ala qaumin min al-qusati allahiqin, kuma Allah zai karɓi tuban wasu mutane a nan gaba, zai ci gaba da karɓar tuba a cikin ranar wato Ashura din. Rawahu Tirmidhi, Imam Tirmidhi ya rawaito wani hadisi, wa hasanahu, kuma ya kyautata hadisin. Daga nan sai kausi na gaba, wala ta azumin ranar 10 ga watan Almuharram din, ita ce Ashura. A ya faɗa a cikin kamus na Larabci, ita Ashura, ko wato a ce Ashura ko Ashura yayi daidai, ko Ashura'a yayi daidai da takasiri. Wal Ashur, wato Ashura, wato ɗaya da 10 daga cikin watan Almuharram kenan, ko kuma 9 daga cikin watan Almuharram, kamar yadda za mu sami a kawalai a kai. Amma dai abin da ake firin jaye, in an ce Ashura, 10 ga watan Almuharram, in an ce Tasu'a, 9 ga watan Almuharram, shine abin da yake mafi rinjaye. Sai hadisi da malam ya kawo, an al-Hakim bin al-A'raj radiyallahu anhu qala: intahaytu ila Ibn Abbas wa huwa mutawassidun rida'ahu عند زمزم، فقلت له: أخبرني عن صوم عاشوراء. فقال: إذا رأيت هلال المحرم فاعدد وأصبح يوم التاسع صائما. قلت: هكذا كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصومه؟ قال: نعم. رواه الخمسة إلا البخاري. Wannan hadisi an karɓe shi daga Hakamu ɗan A'raj, Allah ya ƙara yadda gare shi, ya ce wata rana na zo gurin Abdullahi ɗan Abbas, yana jingine shi Abdullahi ɗan Abbas da ainihin mayafinsa a gurin rijiyar Zamzam, yana kashin gide akan ainihin mayafinsa a gurin rijiyar Zamzam. Sai na ce da Abdullahi ɗan Abbas, ba ni labari dangane da azumin ranar Ashura, ranar 10 ga watan Almuharram, ina so ka bani labari dangane da shi, me ka ji a kansa, me Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa? Faƙala, sai Abdullahi ɗan Abbas ya ce, to bari in gaya maka, idza ra'aita hilal al-muharrami, idan Allah ya sa ka ga watan Almuharram ko ka ji an ce ya kama, fa'adud, to ka ci gaba da lissafawa, yau ɗaya, gobe biyu, ga jibi uku, gata wato huɗu, citta biyar, haka za ka ci gaba da lissafa irin waɗannan kwanaki. Wa asbi yau matasi, ranar da za ka wayi gari a na 9 ga wata, tun ran 8 ka wayi gari 9 ga wata sa'iman kana azumi. Qultu, haka mu ɗan Araji sai ya ce, sai nace da Abdullahi ɗan Abbas, to na ji abin da ka gaya min, haka za kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya sumuhu, tunda kai sahabin manzon Allah ne, haka manzon Allah yake yi? Ina so ka tabbatar man, ba wai ra'ayinka ba, haka Annabi sallallahu alaihi wasallama yake azumtar ranar 9 ga wata? Qala na'am.
Sai Abdullahi ɗan Abbasu ya ce, ko da yake akwai magana cewa Annabi ya yi azumin 9 ga wata ne da 10 ga wata, ko na 9 ga wata ya yi shi kaɗai, ko na 10 ga wata shi ya yi shi kaɗai. To za mu samu karatuttuka a cikin wannan karatu cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama 10 ga wata ya dinga yi, 10 ga wata Ashura, Ashura, saboda rana ce mai girma a gurin Ahlul kitabi, musamman Yahudawa, waɗanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya samu a Madina suna yin wannan azumi, suna yin kaman murna da yin sallah, ma'ana murnar sallar Ashura. Manzo Allah ya tambaye su, ya ce, to wannan me ya jawo haka? Suka ce ai muna tuna suna yin azumin ranar Ashura saboda irin falalolin da ta tattaro. To shi ma Annabi ya yi irin wannan azumi. To da ya koma Madina sai ya tabbatar da abin da yake tabbatacce, don musan musulunci tabbatar da abin da yake tabbatacce yake yi. To bayan abu ya ja, sai Yahudawa suke ji daɗi, Annabi ya same su suna yin wani abu kuma ya goya musu baya, suna sa ran nan gaba ma Annabi zai bi su a cikin ra'ayoyinsu. Sai Annabi ce to tunda sun faɗa haka, a ƙarshe Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin a shekara ta 9 suke faɗar wannan, sai Annabi ce idan Allah ya kai shi baɗi, to zai haɗa da 9 ga watan Al-Muharram da 10 ga wata, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai kai ba. To tunda Annabi yayi burin haka, to shi za Tasu'a ɗin ake haɗa 9 ga wata da 10 ga wata. Amma a wannan ruwaya za ka ga cewa abin da shi Abdullahi ɗan Abbas ya lissafawa haka mu ɗan A'raj cewa ka yi azumin Tasu'a, sai ke tambayar Abdullahi ɗan Abbas, shin Annabi ya yi haka? Sai ce i. To wala Allah Abdullahi ɗan Abbas abin da yake nufi, shi aikin manzan Allah, sunnar Annabi, abu ne ɗayan cikin uku: ko dai abin da Annabi ya aikata kirawo shi sunna, ko abin da aka yi a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama Annabi ya shiru, taƙariri kenan, kira wannan abun sunna, ko kuma abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a yi, ko da ku shi bai yi ba, to wani abin ya zama sunna. To kaga kenan ashe amsar Abdullahi dan Abbas a nan ta fito fili cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ne ya ce a yi, kaman yayi kenan. To shine ya ce Annabi ne yayi. Wa marwata hadisai biyar sarwaita banda Imam al-Bukhari kenan, Imam Muslim da Abu Dawud da Tirmidhi da Nasa'i sarwaita wannan hadisi. عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: صام رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم عاشوراء وأمر بصيامه. قالوا: يا رسول الله، إنه يوم تعظمه اليهود والنصارى. قال: فإذا كان العام المقبل إن شاء الله صمنا اليوم التاسع. فلم يأت العام المقبل حتى توفي رسول الله صلى الله عليه وسلم. رواه مسلم وأبو داود. Wannan hadisi ne daga Abdullahi dan Abbas kuma dai, Allah ya kare da gare su, ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya azumci ranar 10 ga watan Almuharram, ya umarci sahabbai kuma su yi wannan azumi. Sai su sahabbai suka ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, rana ce fa wadda Yahudawa suke girmama ta, su ma Nasara suna girmama wannan rana ta 10 ga wata. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, to idan baɗi ta yi, ni zan haɗa da 9 da 10 don in saba musu, in haɗo har da 9. In Allah ya yarda za mu azumci 9 ɗin ga wata, ita ce Tasu'a ɗin. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama bai rayu ya kai wannan shekarar ba. Ka gani karatun da ya gabata kenan, shine falam ya'til amul muqbilu hatta tuwaffiya Rasulullah. Shekarar bata zo ba wanda Annabi ya ce in ta zo zai yi azumin 9, har aka karɓi ran manzon Allah. Imam Muslim ya rawaita. Idan mun duba ainihin rakami na ɗaya, yana cewa ai ma'al ashir, yana nufin zai azumci taran ya haɗa da 10, ba wai zai daina yin goman ba, ba wai zai daina yin wannan goman da yake da ya fara ba, a zai haɗa, zai yi 9 ga wata, zai yi 10 ga wata. Saboda haka ga waɗanda muke neman falalar azumin Tasu'a da Ashura, mafi aula mu yi na 9 ga wata mu haɗa da na 10 ga wata. Amma idan bai samu ba, in na taran ma kai shikenan za ka samu wannan lada. In ma kuma na goman kai shi kaɗai, za ka sami ladan wannan na 10 ɗin. Shine abin da yake magana a nan. Abdullahi ɗan Abbasu ya ba da labari cewa hakika Annabi sallallahu alaihi wasallama ya azumci ranar Ashura, ranar nan ta 9, wato ya azumta kawai a wancan karatu da ya gabata. Sannan Ya azumci kuma dai da niyyar Ashura, sai ya azumci 10 ga wata, yana nufin Tasu'a yayi. Wannan ainihin bayani shine wato za mu fahimta cewa Annabi alaihi salatu wassalam ya azumci 9 ga wata da niyyar 9 ga wata, kuma ya azumci 10 ga wata da niyyar 9 ga wata ɗin. A Tasu'a kurin aka kira abu, amma mun riga mun yi bayani, bayanan da suka fi wato aka fi itimadi a kai, ranar 9 da ita ce Tasu'a, ranar 10 ita ce Ashura. Kuma a cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nuna mana kullum kada mu dinga koyi da ayyukan ahal kitabi, kada mu dinga koyi da su, kada ya zamana dan mun ga suna yin abu za mu dinga kwaikwayon su, sai dai abin da shari'a ta tabbatar mana. Idan shari'a ta tabbatar da abu, to ko da mun yi ishtiraki, mun haɗu a cikin da Ahlul kitabi a wannan abin, to shikenan, ba komai wannan. An ce Ahlul kitabi, Yahudu da Nasara kenan. Yahudu da Nasara su ne Ahlul kitabi. Falamma sami'a anna Ahlul kitabi, da Annabi ya ce wa Ahlul kitabi suna girmama wannan rana ta 10, qala, sai Annabi ce: la in buqitu, idan an wanzar da ni, buqitu kenan, in an wanzar da ni, ko sai la in baqitu, in na wanzu, ko wanne zai fasu, ko la in buqitu, in an wanzar da ni, dama da mai wanzar da shi Allah, in ma ya wanzun dai Allah ne ya wanzar da shi. Idan an rayar da ni zuwa shekara mai zuwa, zan la'asumanna tasi'a, wallahi zan azumci azumi ya tara ma'a ai ma al'ashir, tare da ku. Wa khalafna ahlal yahud, za mu saba wa ahlul yahud allazina yasumuna al'ashira faqat, waɗanda suke azumtar 10 kawai. Fil hadith al-awwal, a cikin hadisi na farko, anna yawma Ashura, ranar Ashura, wala yawm tasi'u, ranar ta tara aka kira wuta, kamar yadda karatu ya gabata. Wa alaihi Ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas haka yake. Wa minhu qawlul arab, yana daga ciki faɗin Larabawa ma, waradatul iblu ishra, wato raƙuma sun dawo ranar 9 ga wata, shine ishran suke kiran wannan, amma ba ashiru ba, ba ashiru ba. An ce ishiru kamar tara ɗin kenan. Wato in an ce ishiru ana nufin ƙanwar 10, an ce ashiru 10, wato ishiru kamar tara, 10 ta farko kenan. Eh, an gane yayi. Ishiru tara kenan, sai aka yi ambace ta kamar da 10, amma ita 10 ashiru take. To ai tara kanwar 10 ce. Eh, tara kanwar 10 ce, shine bil kasri. Iza waratil yawm tasi, idan raƙuman su sun dawo ranar 9 ga wata. Wallazani ba'da wadi, sanda suka zo guda biyu bayan wannan, suna bayyanawa qarara bi annahu yawm al-ashir, ay yawm Ashura rana ce ta 10 kuro. Wa huwa al-muwafiqu, shine ma fi dacewa lil istishqaqi, saboda tsagowa, an tsago Ashura ne daga ashiru, kuma abin ya fito fili an. Wa hadha huwa al-mashhur alladhi alayhi al-jumhur salafan wa khalafan. Wannan shine abin da yake ya kuma shahara, abin shaharantarwa, abin da magabata da na baya suka yi kai, wal a'immatul arba'a, da kuma jagororin nan na mazahibul arba'a guda uku, daga Imam Malik, Abu Hanifa, Imam Shafi da Imam Ahmad bin Hanbal. Walakin qala Shafi, sai dai Imam Shafi da Imam Ahmad sun ce, wa gairu ma da sun su, yundabu sawmu tasi, an so yin azumin ranar 9, wal ashir, da 10, mustahabi ne. La'anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, domin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wa in sama huma mufradaini, ko da dai a rayuwar Annabi taka yayi tara da niyyar tara, kuma yayi 10 da niyyar tara, to ya azumci su zai ifradi, ba wai gaba ɗaya ba. Walakin na nawa sauma kuma, sai dai ai yayi niyya zai azumce su gaba ɗaya ma'a in talat hayatuhu, in rayuwarsa ta yi tsawo. Wani qaul bin Abbas, kuma saboda faɗin Abdullahi dan Abbas, su mutasi a wal ashira, shi ko da mun umarnin sahabi Baya yin umarni da gaban kansa, yana yi ne da faɗin manzan Allah. Da shi wato Abdullahi dan Abbas yake cewa ko azumci 9 da 10, wa khaliful yahuda, wa khaliful yahuda, ku saba wa yahuda. Kaga umarni ne, ba labari ba ne ko? In labari ne sai a ce wa khalaful yahuda, sun saba wa yahuda. A wa khaliful yahuda, ku saba yahuda ba. Wa kana ba'dhum yasumu tasi, domin wasunsu suna azumtar 9 ne, wal ashira wal hadi ashar, har ma da 11. Wa hadha ahwa, wasu daga cikin sahabbai kenan sai su azumci ma 9 ga wata da 10 da 11, amma dai mashuhuri 9 da 10. Wallahu alam, Allah shi ya bar wa kansa sani. Wannan hadisi Imam Muslim da Abu Dawud suka rawaita. Wa anhu qala amara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi sawmi Ashura yawm al-ashir, rawahu Tirmidhi wa sahahu. Daga ainihin Abdullahi dan Abbasin ne har yanzu cewa amara Rasulullah, annabi ya yi umarni. Wa annabi ya umarta? Sahabbai da kuma al'ummarsa, bi saumi Ashura, da azumin 10, yawmal ashir, ranar 10 ɗin kuma azumin Ashura a ranar 10. Haka annabi yayi a wannan ayi umarni a wannan hadisi ne Imam Tirmizi, kuma ingantaccen hadisi ne. To sai wani kausi, sai fadlu siyamihi wa tawsi'ati fihi, falalar azumin ranar Ashura ɗin da kuma wadata iyalai da abinci sabo, ma'ana wanda ba a saba da shi ba. Kuma ko da mutum mawadaci ne yana ainihin hidimta wa iyalansa da abinci mai daɗi, to bayan ya yi wannan, wani Allah akwai abin da baya sayowa, to dai a samu canji. Misali, in abinci mai daɗi mutum yake a gidansa, iyakaci dai a ce a yanzu akan yi tuwon shinkafa miyar taushe misali, wani zai ce wata kafa so kenan, a'a, ko ye burabusko na biski ko dambu, kaga mun da kasa kenan, ko ye sakwara ko shinkafa jalof, na'am, ko alkubus ko dashishi misali. Mutum ya saba yana so musu naman ƙananan dabbobi tun daga raguna ko kuma naman kaji ko makamantin haka, haka aka saba a gidansa. To ran kuma Ashura ta zo, to me zai yi? Ba zai da su tafi Shoprite take ko menene? Eh, a tafi dai a dai kawo daga tola haka yake mana, ya ɗebe sa ya ce a shiga cikin irin wannan kayan kwalam da makulashe. Kaga dai ai an canza. Kuma za mu zo a yi magana akan haka, domin an samu ƙarshen zamani, mutanen ƙarshen zamani suna sukan irin waɗannan abubuwa har su raba wa jahilai hankali, har ma su ce ta to ya za ku yi farin ciki da ranar 10 ga watan Almuharram bayan a ranar aka yi shahadantar da Sayyidina Husaini? Kenan ma sallah kuke ta farin ciki. Ai mu, in ji su misali, wannan rana ce ta bakin ciki da sanya ma wasu tufafi na alamar damuwa. Kai sun sa wannan kaya na alamar damuwa, kai kuma gidanka an yi komai, an yi dabge, an yi komai. To sai suka ce ai farin ciki kake da shahadantar da jikan annabi. Sai ka ce a'a, wanne ne na farko? Wanne ne na farko? Ta nake dai da annabi ya je Madina ya tarar ana azumin, kuma Yahudawa suna farin ciki, yace na hannu aqu bi Musa wa nahnu aula bi Musa minkum. To wanne ne na farko? Zuwan annabi Madina da maganar da ya da Yahudawa har annabi ya bar duniya. Ai da Sayyidina Husaini da manzo Allah waye riga wani barin duniya? Annabi ya riga. An gane? To da na farko ake magana, ba abin da ya zo daga baya ba. Kai in ka yi murna a ranar Ashura, ba wai kana farin ciki ba ne ai dan an shahadantar da Sayyidina Husaini. A to abin da ya zo a nan baya ba, Saddam Husaini da aka tashi kashe shi, ran babban sallah aka yi shi, ran babban sallah aka rataye shi, suka rataye Saddam Husaini. To yanzu misali mutum yana can inda aka yi haka, sai ya daina bikin babban sallah, saboda in shekarar ta zagayo za a ce ai yana tuna wannan abun ne, yana jin daɗi an kashe Saddam Hussein misali. A'a, ai daman can Akwai bikin babbar sallah. Wannan abu ne daga bato shine abin da za mu samu a nan gaba. Na ɗan zuƙo ne kamar yadda zaman wasu lokuta wasu ma'anonin mukan zuƙo su kafin mu zo gurin. Saboda haka yin azumi ranar Ashura da kuma wadata wa iyalai su ci abu mai daɗi, amma kalmar da Bahaushe yake cewa cika ciki, ya ai ita ce ko sallar cika ciki, watan cin jela ake ya na'am yawa, watan cin jela. Wai saboda nama bai wadata ban an yi layya sai a gutsire wannan yan gunto jela sai a rataye, ko ba komai ranar 10 ga wata sai a zo a ɗan wanke ta a karkaɗa miya dai ta canja saboda a ɗebi girki da yawa. To a cikin musulunci kuma babu bararrajewa a cika ciki tab. Shi kuma nan taka ba komai daɗin abinci ba so mutum ya zama ɗan kulle gajimaren yunwa. Eh, ɗan kulle gajimaren yunwa, bara tili karatu danki da ka cika rage gara ka cika kan a hannun Allah. Ƙolo kenan, kirarin ƙola ƙolo kenan. Eh, kirarin ƙolo kenan. To kai ma kanka zama in ka ci sai an ɗaga ka. A komai walwala wadda za a yi, to kada a ce an cika ciki, domin maza Allah ce bi hasbi bini adama luqaymatun yuqimna sulbahu fa in kana la mahala fa sulusun li ta'amihi wa sulusun li sharabihi wa sulusun li nafasihi. Ya kasa ciki gida uku. Har sai da Aisha ta ce annabi har ya bar duniya bai taɓa cika cikinsa ya koshi ba har ya bar duniya. Da saboda haka ci na sunna ba a cika ciki har sai an zama ba a numfashi, amma dai faranta wa iyalai a cikin ranar Tasu'a ba wani abu ne da za a ce an yi farin ciki da shahadar jikan manzala ba ne. Wancan daban, wannan daban. Na'am, shine wato abin da za mu karanta a yanzu, wato yau mu Ashura fadalu siyami shine inda za a dora ko fadalu siyami za a dora ne ko wa tawsi'ati fihi, da wadata iyalai a ciki. Shine ai bayanu sababi siyamihi wa fadlihi, bayanu sababi siyamihi, na'am, wa bayanu fadlihi, shine wa fadlihi an ya arabi kenan, wa tawsi'ati fihi, da kuma wadata iyalai a ciki. An Aisha radiyallahu ta'ala anha qalat: kana yawmu Ashura tasumuhu Quraish fil jahiliyya, wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama yasumuhu fil jahiliyya, falamma qadima al madinata samahu wa amara bi siyamihi, falamma furida Ramadan taraka yawma Ashura, faman sha'a samahu wa man sha'a tarakahu, rawahu al arba'a. Daga sayyida Aisha, Allah ƙara yadda gare ta, ummul mu'minina kenan, tace azumin ranar Ashura Quraishawa daman can a jahiliya tun kafin a tabbatar da sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama a manzo a zahiri, a ayi nabiyyun min al-mala, ai ba za ka manta da wannan ba ko? Eh, kana nabiyyan hina Adamu lam yakun, dan mun karanta na. To kafin a manzo Allah kai shekara 40 a bashi annabta, da man Qurayshawa a zamanin jahiliya suna kuma azumtar wannan rana shi ma tun kafin a bashi annabta a zahiri. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya je Madina ya azumi. To ai gwari gwari kai faɗa man makocin Zazzaga ne nake gani, Malam Abdullahi, ka yi kusa da can, amma suna ce a bar musu wai garin ka za ka suke faɗa. Ko a sake maimaitawa ne? A shekara ta biyu aka ɗau azumi, kuma an yi shekara 10. Kai dai takwas da kake gani haya, to tara ne. Yawa mu fito da kai mu da kai gida ko. Saboda haka dai hadisi, amma dai kai dan rogo ka gane ai. Yawa, to kai ka zama tunda kai dan rogo ne, kai ka zama gaso rogo. Ka san dan rogo ba zai zama gaso rogo ba. Wai waye gaso rogo ne ma?
In ba waje bai ce ga sauro akwai abin da yake nan. Yawa, a nemi ƙarin bayani. Yawa, to alayi halin dai sai da Aisha abin da ta faɗa, da aka wajabtar da azumin Ramadana taraka yawma Ashura, sai dai na azumin Ashura. To saboda haka sai aka bai shi baqiyatan, faman sha'a samu, wanda ya ga dama ya azumin Ashura, wa man sha'a tarakahu, wanda ya ga dama ya bari. Kaga ba farilla ba ne kenan. Shine abin da wannan hadisi yake nuna ba, an bar abin wato kusa, an bar abin a buɗe. Fa kana Nabi sallallahu alaihi wasallam qabla an-nubuwati wa yasumu Ashura taba'an liqaumihi, fa innahum kanu yu'azzimunahu wa yasumunahu, ولما هاجر سامه وأمر بصيامه حتى فرض رمضان فخير. Daga nan sai aka ba da zabi, shine koka fa khayyarahum, ko fa khayyarahum, sai ya ba su zabi. In an ce fa khayyara, an ba da zabi kenan. Fa khayyarahum, sai ya ba da zabi fi siyami Ashura, a azumin Ashura. Thumma haffahum, ya zabarar da su ba da zalika, bayan haka, ala siyami, a bisa azumtar Ashura din, fasara sunnatan muakkadatan, sai hakan ya zama sunna muakkada. Can zai zama fa khayyarahum ne, ba fa khayyara ba ko? Eh, zai zama fa khayyara hum, ya ba su zabi. Fahimna ko ce fahimtu kai fahimna din ma. Wannan shine rawahul arba'a, Imam al-Bukhari da Imam Muslim da Abu Dawud da Tirmidhi kenan, banda Imam An-Nisa'i. Sai hadisi na gaba. An Ibn Abbas radiyallahu anhuma kala kalima an-nabi sallallahu alaihi wasallam al-Madinata fara al-yahuda tasumu yawma Ashura, faqala: ma hadha? Qalu: hadha yawmun salihun, hadha yawmun najja Allahu bani Isra'ila min aduwwihim fasamahu Musa. Qala: fa ana ahaqqu bi Musa minkum. Fasamahu wa amara bi siyamihi. Rawahu thalathatu. Wannan hadisi daga Abdullahi dan Abbasu, Allah ya kare da gare su, yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo Madina, sai ya ga Yahudawa suna yin azumin ranar 10 ga watan Al-Muharram. Sai manzo Allah ya ce, me yake faruwa haka na kuna yin azumi? Shine ma haza, me hikimar yin haka? Me ya faru na kuna yin azumi? Ai ma sababu saumikum li Ashura, me dalilin azumin ku ga Ashura? Faqalu, suka ce, hadha yawmun najjallahu fihi Musa wa qaumahu, ai wannan wata rana ce da Allah ya tsamar da Annabi Musa da mutanansa da Fir'auna ya kawo musu. Falamma tara aljam'ani qala ashabu Musa inna lamudrakun, qala kalla inna ma'i rabbi. To wannan rana aka gamu, shi Fir'auna aka halaka shi, wa ahlaka aduwahum, ya halakar da makiyinsu. Wa fi riwayatin, a wata ruwaya kuwa, hadha yawmun azimun anjallahu fihi Musa, ai wata rana ce mai girma wacce Allah ya tsamar da Annabi Musa wa qaumuhu, da mutanensa, wa garaka Fir'auna, Allah ya nutsar da Fir'auna, wa qaumuhu, da jama'ar Fir'auna. Fasamuhu Musa, Annabi Musa bayan an tsamar da shi sai ya gode wa Allah, ya ji daɗi. To da ya gode wa Allah sai ya azumi, ba sa shi aka bai yi saboda godiya, saboda ake nan ta dawo yin amma abu sai ya ba kyauta tukuici. Annabi Musa irin wannan gudunmawa da aka bashi sai ya azumin shukran lillah, kaga mu hubulan li ajli kenan, dan godiya ga Allah ya haka. Fa nahnu nasumu, to shi yasa mu mutanen Annabi Musa, in je Yahudawan Madina fa, kar mutum ya ɗauka yan kan mun karatu ya ce na ce mu mutanen Annabi Musa, mu na yanzu mutanen Annabi Muhammadu ne. An gane? To sai mutanen Annabi Musa suka ce fa nahnu nasumu, ya ma'aikin Allah, shi yasa muke azumtar wannan rana ta 10 ga wata. Fa qala annabi, take sai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya ce, nahnu aula bittiba'i Musa. Ya mu muka fi dacewa da mu bi abin da Annabi Musa yi, domin mu la nufarriqu baina ahadin, ba ma rabe ɗaya daga cikin ma'aikan Allah. To a kaga annabi anan yayi ya tabbatar mana da shar'u man qabala na shar'un lana, abin da ya tabbata ga waɗanda suka zo kafin mu ya zama shari'ar mu, sai dai abin da aka hana. Fa innana wahidun, domin ai mu duk ɗaya ne, fi usulid dini, a cikin asalin addini, wa mu'minuna bima jaa bihi, kuma mu mun yarda da abin da Annabi Musa ya zo da shi, in dai ba an kawo mana sabon hukunci namu ba. Rasulullahi kenan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Nace fihi dalilu tajdid surur, A nan kaga akwai hujjar maimaita farin cikin munasaba. Shi karatun ka ɗauke shi a fahimtar usuli akwai dalili. In wata munasaba ta same ka ranar kaza ga watan kaza, sai ranar ta dawo ka ce wallahi yau nake farin ciki, yau akai kaza ga kaza, ranar kaza ga kaza na samu kaza, saboda haka da ta zagayo sai nake yin wannan. Me yasa an maimaita munasaba? To ya halatta, ya halatta. Yawa, domin ka duba shari'an ma wasu abubuwan duka munasabobi suke maimaituwa. Yanzu kaga layya da ake yi ranar naharu, babbar sallah ko, ai munasaba ce ta fansar wa fadainahu bi ribihin azimin. Duk ranar in ta zagayo sai a sake maimaitawa. Na'am. Yawa, hatta lailatul qadri da alqur'ani ya sauka a lailatul qadri, in daren ya zo sai a sake maimaitawa, sai a sake maimaita falala. Ashe kenan in mun maimaita farin cikin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama, to bata kamata wani ga bai kyanmu ba. Muna da madogara tabbatacciya maimaita munasabar farin ciki, domin Annabi da ya tambayi waɗannan suka ce ai ranar aka yi mana kaza da Annabi Musa ya gode wa Allah. To shi sa mu kuma duk sanda shekara, duk sanda lokacin ya zagayo, mu ma sai mu maimaita mu ƙara gode wa Allah, sai mu tuna mu maimaita mu gode wa Allah. Dalili ne wani na munasaba. Wa in lam yafhamha ba'd, wannan inji ne, wa in lam yafhamha ba'd, ko da ko su daga cikin ɗa'ifa ta musulmai su ba su gamsu da irin wannan ba. Misali maimaita farin ciki, maimaita farin ciki. To in ma mutum ya ƙi maimaita farin ciki, za a zo 1 ga watan 10 wannan irin rana, 1 ga watan 10. Da Allah, Najeriya ba ta maimaita farin ciki 1 ga watan Oktoba, 1st October ba ta yi? To idan mutum ya je gurin wannan taro, shi ne yana ya gode wa Allah da aka samu yancin kai, bai saba Allah ba. To ko yancin kai ya fi zuwan Annabi shi ne babban yancin kai. Kuma har waƙe ta aka yi 1 ga watan 10 da an samu mawaƙa na wannan lokaci, musamman Sarkin Taushin Katsina ya yi waƙoƙi da yawa. Duk 1st October ta zo sai an dinga sama wannan waƙoƙi kana ji. 1 ga watan 10 wannan irin rana, ka ji ranar da ba za mu mance ba, inda mun karɓi mulki cikinsa, duniya ta yi kyau, arziki ya yi, inda mun karɓi mulki cikinsa. Kai ba ka haɗa sai ba ne ne? Kada ka wata ba. Ka haɗa sai rana idan ta fito ta yi zawal, ta gwada ta niki mai mai ta. Ka ji ba? Eh. Ka gane yayi. Ba ka rikewa, ba ka bin adabin Hausa. Yawwa, mu muna bi. Ko ba a maimaitawa? Ai shi ɗan kama ashana, shi da ya kalli wannan waƙa, shi kuma juya ta yi ta abinci. Sai ya waƙa cewa sha biyar rana ka ji ta koka. Farko dai sai yake cewa duniya ta yi kyau, arziki ya yi, tunda mun karɓa girki ga mata, wai in sun yi girkin sai karɓe, shi zai cinye, tunda nan ya ƙware. Shi zai duniya ta yi kyau, arziki ya yi, tunda mun karɓi girki ga mata, sha biyar rana kaji ta koka, masu tsire da fanke suna yawo, can fura ce da nonon ta an dama, mai tubani da ɗan wake ta ƙare, kasa za a samu ya asa yaji, kai jahilci ka tsira da tsinke, in ka aiken kai ka iba da hannunka. Haka haka juya ta. Allah sa ma an san tubani da dan waken. Allah san tubani da dan waken wanda za ka magana gauda. To, zo da ka shi azumin Ashura dai maimaita munasaba ce. Za a ahlan biyomi idi ma misluhu min idi nan ba nake son zo. Hani'an Ibrahim la hilaluhu hilalun badalin nazirina jamalu hilalu rabi'in fihi jaa Muhammadu fatamma lana al-bushra wa amma nawalu bi afdali yawmin halla afdalu marsalin bi afdali aradin ne ko Fasabana kamaluhu wa tira min kulli alim asluhu kama tira wa tira li zaka fi'alu. Haka dai haka ranar 20 ga watan April, akrim bi shahr al-ajami ibril shahr al-karami mauludi khairul mursal ahlan bi yawmi sara 20 wasanara liman hawal fahara wa ghufratan min manzil. Yace ma dalla da 20 ga watan Afrilu, jibi daidai da haihuwar manzan Allah a watan Afrilu, 20 ga wata, 20 ga wata, ran Lahadi shine 20 ga watan April. A ranar a watan April aka haifi manzan Allah. Akarin bisharin nisan maulid khairi isan qudwata ahli isan wal kamil al mukammali qad tammat la ali bi zinatil ma'alim ne fi kal jawhar al mufassali wa qara sadi duka munasaba ce. To wannan kenan. Mun koma cikin kausin karatun tunda amma an dan ja ku kun dan warwasa al'amura ko na san ba ku haddace baitocin ba, to ba ca ne wai sai an haddace ba. Yawa, rawahul arba'a, marwaita wanda suka rawa ko ai an yi wannan shine ma haza ko qalu nan za ta tashi, qalu za ta tashi. Qalu sai suka ce da manzan Allah, haza yawmun salihun, wannan wata rana ce kyakkyawar rana, ingantacciyar rana. Haza yawmun najjallahu Musa, najjallahu bani Isra'ila, rana ce da Allah ya tsamar da bani Isra'ila min aduwwihim, daga makiyansu. Fa samu Musa, sai annabi Musa ya azumci Ashura. Fa qala, take annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, a fa ana ahqqu bi Musa minkum, ya na fi ku kusa da annabi Musa, ni na fi ku kusa da annabi Musa. Shi annabi ne, ni annabi ne. Shi mursali ne, ni mursali ne. Shi kalimullahi ne, ni habibullahi ne. Fasamuhu, annabi ya azumci Ashura, wa amara bisiyami, kuma ya umarni ayi. Rawahu thalasa, Bukhari da Muslim da Abu Dawud suka rawaita. An Abi Musa radiyallahu anhu qala kana ahlu Khaybar yasumuna yawma Ashura yattahizunahu aidan wa yulbisuna nisa'ahum fihi huliyahum wa sharatahum. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم فصوموه أنتم. رواه الشيخاني. Daga Abi Musa al-Ashari, Allah ya kare ya dagare shi, yace mutanen Khaybara Yahudawa ne, ahli kitabin ne. Mutanen Khaybara Yahudawa ne, sun kasance suna azumtar 10 ga watan al-Muharram, yattahizunahu idan, idi suke yi, ayi wanka, ayi wanki, ayi dinki, ayi kitso, ayi aski, a ci abinci mai kyau in an kai azumi. Haka suke ranar idi, yattahizunahu idan wa yulbisuna nisa'ahum fihi huliyahum, sukan tanadar wa matayensu kaman awarwaro, kaman sarƙa, kaman ɗan kunne, kaman kayayyakin sawa. Kaga sallah dai kenan, sallah dai kenan. Huliyahum wa sharatahum, da kuma kayan caɓawar ado, shine sharatahum, abinda za a sa a caɓa ado in maza ne, a caɓa kwalliya in mata ne. Haka su Yahudawa suke wa matayensu a ranar Ashura. Faƙalar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi take sai yake da sahabbai, fasumuhu antum, kuma ku yi azumin Ashura, kuma ku yi. Rawahu Shaykhani, Bukhari da Muslim suka rawaita hadisi. Can ka duba kausi na biyu, a ya riga ya fassara sharata hudun kayan ado ne. Fahimna? An Salamata bin al-Akwai radiyallahu anhu qala amarana an-nabi sallallahu alaihi amara an-nabi rajulan min Aslama an adhin fi an-nas anna man kana akala falyasum baqiyata yawmihi wa man lam yakun akala falyasum fa inna al-yawma yawmu Ashura. Rawahu Shaykhani wan Nasa'i. Daga Salamatu dan Akwa, Allah ya kare da gare shi, yace manzon Allah ya umarci san kiransa San ƙira. Annabi ya umarci san ƙiransa, amaran nabiyu rajulan. Annabi ya umarci wani mutum min Asalama, daga Bani Asalama. Asalama kabila ce. Asalama ya musulunta, Asalama kuma kabila ce. To ya umarci wannan mutum san kiransa, shi manzan Allah, daga Bani Asalama. Allah ya kare da gare su. Amma annabi ce an azin, sanar, ka sanar, ka yi hela fin nasi, a cikin jama'a, ka yi hela a cikin sahabbai kenan. Me za ka gaya musu? Ka gaya musu, inji ni manzan Allah ya ce abinda za ka gaya musu, anna man kana akala, wanda ya wayi gari a yau daman ya karya, ya yi kalaci, ya ci abinci, falyasum baqiyata yawmihi, to ya ci gaba da azumi, kada ya ci gaba da cin abinci, yana da ladar azumin Ashura. Kaga kenan baɗi mai zuwa, kaga an nuna falalarsa kenan. Wanda ya riga ya ci abinci, to kai sake ci, ya ci gaba da yin azumi. Wa man lam yakun akala, wanda bai kasance ya ci ba, falyasum, to ya dora azumi kawai. Fa innal yawma yawmu Ashura, domin yau ranar Ashura ce. Rawahu Shaykhani wa Nasa'i, Bukhari da Muslim da Imam Nasa'i suka rawaita. An Rubayyi bint Mu'awwidh radiyallahu anha qalat: arsala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ghadata Ashura إلى قرى الأنصار التي حول المدينة: من كان أصبح صائما فليتم صومه، ومن كان أصبح مفطرا فليتم بقية يومه. فكنا بعد ذلك نصومه ونصوم صبياننا الصغار منهم إن شاء الله، ونذهب إلى المسجد فنجعل لهم اللعبة من الإهل، فإذا بكى أحدهم على الطعام أعطيناها إياه إلى الإفطار. رسول الله كان. Daga Rubayyi ‘yar Mu'awwizi, mace ce Rubayyi. Kaga a cikin ma duk kakale-kakalen ma da mata suke wajen sanya 'ya'yansu mata suna, sun ƙi ma sa Rubayyi da zai je gayo abin da ba shi da ma ma'ana. To ga sunan sahabiya Rubayyi sunanta. Rubayyi sunanta, ‘yar Mu'awwizi, mutum ne shi kuma Mu'awwizi. Wato to Rubayyi daga ina ka samu Rubayyi ne? Ba daga kaka bace ne? Rubayyi kaka ko daga rubu'u ne? Ai daga Rubayyi kaka kenan. Rabi'u kaka kenan ai. Shi kuma Mu'awwizi mai neman tsari kenan. Qalat, tace arsala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama gadata Ashura. Wata rana ni na kiyaye, a wayewar garin 10 ga watan Al-Muharram, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya tura dan aike ila qural ansari, zuwa garuruwan nan alƙaryatu na mutane na mataimakan Annabi sahabbai, allati haula Madina, ƙauyukan da suke gefen Madina, cewa man kana asbaha sa'iman, a cikin ku duk wanda ya wayi gari yana yin azumi, falyutimma sawmahu, to ya cika azumin sa. Man kana asbaha muftiran, wanda kuma ya wayi gari gandai baya azumi a wannan rana ta 10 ga wata, falyutimma baqiyata sawmi, to ya kame bakin sa ya cika sa, yana da ladan azumin Ashura. Shine can kausun ta na biyar yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya umarci tafin wannan san kira a wayewar garin Ashura. Shine ya ci gaba da yin bayani dai kamar yadda mun riga mun bayyana. Wannan sahabiya ta ce fakunna ba'da zalika nasumu, to daga nan kuma duk sanda ranar 10 ga watan Almuharram ta zo sai mai azumin Ashura. Wa nusawwimu sibyanna, muna koya wa ƴan yaran mu, muna ɗan koya wa yaran mu wanda ba su balaga ba, sai mu ɗan ja hankalinsu mu ce su yi wannan azumin. Sigara min ƙananu, insha Allah, in Allah ya so. Wa nadhhabu ila masjid, muna tafiya masallaci, fa naj'al lahum lu'uba, sai mu dan tafi musu da kayan wasa, ko da kishirwar ta takura musu kaman za su karya, sai mu ɗau hankalin su mu bagarar da su, mu ci an kusan shan ruwa din, wato min al-ihni, daga kayan wasa na auduga, kayan wasa na auduga. Fa idza baka ahaduhum, idan ɗayan su ya so ya kuka, ala ta'ami, yana so ya ci abinci, a'tainaha iyyahu, sai ba shi kayan wasa din. Da haka dai har mu lallaba shi har akai. Shine ilal iftar. Wannan duk muhimmancin ranar ake bayani.
وقال ابن عباس رضي الله عنهما: ما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يتحرى صيام يوم فضله الله على غيره إلا هذا اليوم، يوم عاشوراء، وهذا الشهر، شهر رمضان. رواهما الشيخان. Daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kare da gare su, ya ce ni ban taɓa ganin manzon Allah yana kirdado, ya taharra, yana kirdadantar siyama yaumin, azumin wata rana ba, faddalahu, da annabi ya fifita azumin da yake yawan kirdado, yake jira, yake lissafawa yaushe ne za a yi, yaushe za a yi. Ban ga azumin da annabi ya mai da kai ya fifita yake ba, ala ghairihi, a gan wani, illa hadha al-yawm, in ba wannan rana ba, yawma Ashura, ranar Ashura. Annabi yana fifita ta, sallallahu alaihi wasallam. Annabi yana fifita ranar Ashura. Wa hadha shahra, sai dai in Ramadana ne kuwa, amma ko Ramadana ai shi farilla ne, shine shahr Ramadan. Rawahu shaykhani, Buhari da Muslim suka rawaita. An Abi Qatada radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala: siyamu yawmi Ashura inni ahtasibu ala Allah an yukaffira as-sanata allati qabla. Daga Abi Qatada ta Allah ya kare da gare shi, sahibul aini kenan ko. Abi Qatada ya ce annan nabiya sallallahu alaihi wasallama, hakika annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: siyamu yawmi Ashura, azumin ranar 10 ga watan Almuharram, inni ahtasibu, ina sa ran matsayinsa, ahtasibu, ina sa rai a gurin Allah, an yukaffira sanar lati qablahu, ya zama Allah ya gafarta zanuban da bawa ya ɗauko tun daga bara zuwa bana, duk mutumin da ya azumin ranar 10 ga watan Almuharram, Ashura kenan. To annabi tun da ya ce yana sa rai, shi ko la yukhzillahu nabiyya, Allah baya tabar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi rawahu al-khamsatu illa al-Bukhari, wato Imam Muslim da Abu Dawud da Tirmidhi da Nasa'i suka rawaita. Sai hadisin ƙarshe a wannan karatu na yau. An Abi Sa'id radiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala: man wasa'a ala iyalihi fi yawmi Ashura wasa'a Allahu alaihi fi sanatihi kulliha. Rawahu Tabarani wal Baihaqi. Daga Abi Sa'id al-Khudri, sahabin annabi, daga annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ce duk mutumin da ya wadata iyalansa a ranar 10 ga wata, ina jin mun yi bayani cikakke, kaga gashi mun zo dama ƙarshen lokaci kuma mun riga mun yi bayani, bai haɗe da cewa kai farin ciki da wafatin jikan manzo Allah ba. Duk wanda ya wadata iyalansa ranar Ashura, wasa Allahu alaihi, Allah zai wadata masa fi sanatihi, a wannan shekara. In dai kana neman wace wace a kasuwa, to in 10 ga watan Almuharram ta yi, ka wadata iyalanka a wannan shekara, Allah zai wadata ka. To Allah ya wadata mu farma sayyidina Rasulullah. Mu ci gaba da faranta wa iyalanmu. Daman dai kamar yadda muke faɗa, duk wani mai gida na arziki na kirki yana Allah Allah ya samu abin da zai faranta wa iyalansa wajen ciyarwa, shayarwa, tufatarwa, gurin zama da duk abin da yake abu ne na faranta iyalai. Mumini yana son yawa iyalansa bajinta. To Allah ya ba mu abin da za mu musu bajinta. Hadisin Imam Tabarani ya rawaita hadisin, haka Imam Al-Baihaqi. Za mu tsaya a nan, za mu gaya wa 'yan uwa na nesa da kusa, musamman wanda katin gayyata bai same su ba, gobe Asabar ranar 19 ga watan Afrilun nan na wannan shekara 2025, gobe Asabar da safe a nan ƙarfe 11 akwai ɗaurin aure da za a yi a nan ƙarfe 11 a nan, na 'yan zawiya. Kuma daga nan akwai ɗaurin auren shi ma ɗan zawiya, za a gangara a ji a ɗauro masa insha Allah. Saboda haka Allah ya sa ya a alhairi da albarka, Allah ya mana albarka zahiran wa baɗinan. Wannan abu ya zama katin gayyata ga duk wanda bai samu katin gayyata ba ko bai ji labari ba, musamman makota. Mun gayyaci duk wanda ya samu dama, wanda bai samu dama ba yayi addu'a. Allah ya datar da mu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
To,